Yanzu kun ga da yake ba dauloli ne na musulunci ba, sarakunan gargajiya da jami'an tsaro na SSS da sojoji da 'yan sanda suna ji suna gani ga fitinar Shi'a tana faruwa, amma ba ruwansu. Kuma bala'in Shi'a ya fi bala'in Boko Haram. Ku riƙe wannan kaset ɗin, za ku ce Albani ya faɗa. Kamar yadda na faɗi a wancan lokaci game da sharrin Boko Haram, haka kuma yanzu nake cewa Shi'a bala'insu ya fi bala'in Boko Haram. Ku sojoji ku sani, ku SSS ku sani, jami'an tsaro ku sani. To amma kaga saboda munafunci an ja baki an yi shiru. To sai Shi'a sun tayar da strike ɗinsu, sai kuma a zo sai a mai da kowane musulmi sai zama suspect akan Shi'a. Wannan shine ɗabi'ar gwamnatin Najeriya. Tir da irin wannan muguwar ɗabi'a. Ma'ana ba za a yi proaction ba, ba za a yi abin da ya kamata a yi kafin barna ta faru ba. Kafin barna ta faru a yi abin da ya kamata, ba za a yi ba. Sai barna ta yi kamari tukuna, shikenan. A lokacin kuma sai duk wanda a gani da doguwar riga sai a ce dan Shi'a ne. Dukkanku da kuke wa'azi kuma sai a ce 'yan Shi'a ne. Haka aka yi mana game da Boko Haram. Ana ji ana gani, Boko Haram daban, Ahli Sunna daban. Boko Haram 'yan sunna suka fara kashewa, 'yan sunna suka ƙi jini, 'yan sunna su suka tona asirin Boko Haram. Amma da matsalar ta faru, gwamnatin Najeriya sai ta ce Ahli Sunna su ne Boko Haram, malaman sunna su ne Boko Haram. Yanzu abin da yake neman ya sake afkuwa kenan. Yanzu 'yan Shi'a ga su nan, makamai ne gashi nan suka shigo da su ta hanyar ƙungiyar Hamas da ƙungiyar Hezbollahi. Amma munafincin gwamnatin Najeriya sai aka ce wai ƙungiyar Hamas da ƙungiyar Hezbollahi, wai gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta gazetting, ba ta mai da shi ya zama doka a ƙarƙashin constitution ɗinta ba cewa ƙungiyar ta'adda ce. Don haka ko an kama ɗan ƙungiyar, to ba wani abu da za a iya mishi. Amma fa ƙasar America, wadda gwamnatin tarayyar Najeriya take emulating, take kwaikwayo, ita ta yi gazetting cewa ƙungiyar Hamas da ƙungiyar Hezbollahi ƙungiyar 'yan ta'adda ce. Yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi gazetting cewa ƙungiyar Alƙa'ida ƙungiyar 'yan ta'adda ce. Kenan yanzu an kama ɗan Alƙa'ida a Najeriya yana operation, ba komai. Sannan babu dokar da za a iya kama su a kanta. Muna ji muna gani tashar NTA, AIT, Channel News da sauransu suka nuna ƙarara, gashi nan an saki waɗannan Larabawa, amma fa an kama su da laifin shigo da makamai. Sai aka dubi mai gadi, storekeeper, sai aka ce wai shi aka yi wa ɗaurin rai da rai. Waɗannan kuma manyan miliyoniyoyi waɗanda suke da Amigo Supermarket, ga sunan along Aminu Kano Crescent a Abuja, Wuse 2, su kuma aka ƙyale su suka tafi free of charge. Wannan munafincin duk gaba ɗayan shi gwamnatin tarayyar Najeriya tana ji tana gani aka yi. Me yasa? Saboda tsabar munafinci. Don haka kaset ɗina da na munafinci dodo ne, ku riƙe shi da kyau. Akwai ranar da zai zo za a ce Albani ya faɗi maganganun nan. Haka a wannan lokacin in 'yan Shi'a suka taso da strike ɗinsu, haka za mu yi rikici da ku 'yan sanda. Ku zo ku ce mu ne 'yan Shi'a, mu sake rikici da ku. Haka abin da ya faru kenan game da Boko Haram. Mu muka yi ta faɗakarwa game da sharrin Boko Haram, amma sai muka zama kuma mu ne prime suspect akan Boko Haram. Me yasa? Ko dai saboda son zuciyarku ko kuma saboda ku jahilai ne. Gashi nan ta ƙare mana baran baran, mun rabu da ku a kotu babu mutunci. Haka yanzu muna ta gaya muku sharrin 'yan Shi'a da makircin 'yan Shi'a da abubuwa, madadin a dubi abin da ya dace at the right time. Akwai wani lokaci da wani babban sarki a ƙasar nan da aka yi magana sai ya ce, to mu an ce mana addini suke yi. Kaji soko ya nannaɗe kanshi da tsumma, wai an ce musu addini suke. Duk abin da aka ce addini ne shikenan, ba za ku bincika ba? Kawai an ce muku addini suke yi shikenan. Saboda haka akwai aiki. Don haka Ahlus Sunna ku tashi, duk makarantunku ku ba da muhimmanci game da karantar da aƙida, duk masallatanku ku ba da muhimmanci game da karantar da aƙida. Wannan shine kawai abin da zai taimaka ku samu kariya daga sharrin waɗannan ƙungiyoyi. In ya so lokacin da rikicin ya taso suna ƙoƙarin su hallaka gwamnatin, sai kuma gwamnatin ta faɗa da ku, kuma sai ku yi faɗa da ita a kotu. Shikenan kawai.
Domin matsalar yanzu, 'yan Shi'a duk sun aske gemu, 'yan Shi'a sun take wando, 'yan Shi'a ba sa sa dogayen riguna. Amma da zaran wani strike ya tashi, sai a rinka bin masu dogayen riguna da ɗagaggen wando. Abin da ya faru kenan. 'Yan Boko Haram ba sa ainihin sanya doguwar riga, ba sa barin gemu, duk sun yi shiga sun rikida. Amma me ya faru? Da al'amari ya kai yadda ya kai, sai aka da duk wanda yake da doguwar riga da ɗagaggen wando sai a ce shine Boko Haram. Sai zama babu calculation kenan a cikin ilimin, ko kuma 'yan giya ne ma'aikatan, ban sani ba. Ina fata an gane. Amma duk mutanen da suka yi wata 3 da canza sutura, ya kamata idan akwai intelligence a cikin aikin tsaro a iya marking din wannan, wani irin strategic shiga suka koma, sai a yi marking ɗinsu out of sauran mutane. Duk ɗan jarida ya san wannan, duk jami'in tsaro ya san wannan, sai dai son zuciya ta sa shi ya ainihin kin yin aiki da wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye.